Wanda idan ana neman amintacce, to Annabi ne amintacce. Ina taya mu murna da muka haɗu don wankakken annabi. Idan ana neman wankakke, to Annabi ne wankakke. Babu da wani gata bayan Muhammadu Rasulullah. Babu da wani arziki bayan manzon Allah. Babu wanda ake so Allah iso bayan annabi. Ba wanda ake ƙauna Allah ya ƙaunata bayan annabi. Wani cikakken annabi ne wanda ya cika ta gaba, ya cika ta baya, ya cika ta sama, ya cika ta ƙasa, ya cika ta kowace fanni. Ala kullu fannin faddala Allahu fannahu. Duk lungun da ka leƙa za ka ga annabi ubangida ne a cikinsa. Shi nake mana manna da muka haɗu don shi Muhammadu Rasulullah. Kamar sa fa ba a yi ba, kuma har gaban abada ba za a yi ba. Malam Adam ya ce annabawa almajiransa ne, manzannin ma ƙolawansa ne, ulul azam ma 'yan maulansa ne, Ubangiji kuma hadiminsa ne. Shi kadai Allah iba wannan. Yanzu a ce duk isa annabawa suna ƙasar manzan Allah, to kowane annabi ya zo ya tafi, wannan izo itafi, wannan izo itafi, wannan izo itafi, wannan izo itafi. Me isa ba a haɗa annabi da annabawa? Saboda ai kowane annabi, kowane manzo, ka san duk manzo annabi ne, amma ba duk annabi ne manzo ba. Annabawa su 124,000, su kuma manzanni su 124,000. Annabawan nan kaf ɗinsu, ta yaya ake gane annabi? A zamanin baya kafin uban gayya izo, idan annabi ne kai, za a ga a yankin ku duk wani shashanci ba ka yi. To inda ka ganka a kame, to kai annabi. Haka na manzo. To waye manzo? Shi kuma manzo shi ne mutumin da Allah yake keɓe wasu mutum 10 ko mutum 30 ko mutum 50 ko mutum 1000, sai ta je ka gunsu, ka gaya musu Allah, ka gaya musu ni Allah ne na aiko ka, su gyara ɗabi'arsu, su bi kaza, su bar kaza, su aikata kaza. Wannan shi ne manzo. To da na leƙa ta inda za ka san annabawa almajiran annabin, duk annabin da ita hu sai an goyo masa wani a baya. Kaga Annabi Musa, kaga ɗan uwansa Annabi Haruna, kaga Sayyidi Hida, kaga Annabi Yaquba, kaga ƴaƴansa 11, kaga annabi wane, Annabi Ibrahim, Isma'ilu, wane ne, Alisha, kaga wane, kaga wane, kaga wane, kaga wane. Kuma duk inda aka aiko annabawa, kowanne an aiko shi ne iya garinsu. Kamar nan yankin, sai a tashi annabi ƙwaya ɗaya, sai a ce masa gaba ɗaya wannan yankin kai ne annabinsu a nan kiko, ana son ka bi da su su ba Allah. To idan ka tashi sai ka aiwatar. Wanda ike tagwaye shi ma sai a tashi annabi a tagwaye. Hukuncin wancan annabin daban da na wannan annabin, matsayin wannan annabin daban da wancan annabin. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumi. Kowane annabi muna aiko shi iya kabilarsa. Wasu kuma masu manyan mukamai su da masu wa'ila adun akawun huda, wa ila samudan akahun saliha, wa ila Madyana akahun shu'aiba. Kowane annabi sai a tashe shi a kabilarsa. Wai ina so in baya baya ne, sai ka ci kuma sama rumfan bayi, namiji uban mazaji, duniya ta kai, kiyama ta ka, ba ka da geji tun jimeman annabi cikakke wanda i cika wa Allah burinsa, wankakke annabin da bai taɓa saɓan Allah ba, shugaban alhairi. Duk abin da za ka aikata Allah iso, manzan Allah ne izo da shi. Duk abin da za ka yi Allah yadda da shi, manzan Allah ne i kawo. Duk abin da za ka faɗa i daidai, to faɗin manzan Allah ne. Babu kamarsa.
Babu kamarsa, babu kamarsa. To kowane annabi sai a bashi iya waɗannan. Sai ma'aiki ya faɗa ce idan kiyama ta tashi za mu ga annabawan, wani zai wuce da tuta a hannunsa, amma kwastomansa kwata-kwata guda uku ne, wani da guda biyu, wani da guda 10, wani da 30, wani da 50. Wanda aka gan shi da yawan mabiya, yake da kwastoma da yawa, shine Annabi Musa. Su ma dududu mutum 2000 ne, amma mai gayya mai aiki fa, annabi fa, annabi fa, annabi fa. Ta ina ya ɗauko? In tambaye ku, waye annabi mala'iku? Su nawa ne? Oho, wa ma ana junuda rabbika illa hu. Waye adadin, waye annabinsu? Waye saita musu sahu? Ja'i a sama ta huɗu, kun sau ga annabi nan ya zo. Waye limamin? Aka ce manzon Allah. Ashe su ma al'umma annabi ne bayan al'umma hadiman annabi. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ashe al'umma sa ne, hadiman sa ne. Waye annabin mutane? To ba su ba, ni ba, ba kai ba, wa'ancan na jiya su annabawan su ma al'umma ne na annabi. Dan ce musu ya ayyuhan nasi inni rasulallahi ilaykum jami'a. In dai ko mutane ne, al'ummar waye? Al'ummar waye? Al'ummar waye? Al'ummar manzan Allah ne. Waye na aljanu? Anna wustama'a nafaru min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bi. Ay ujibu da'iyallah. Sun ga annaba su Ukas, wata kasuwa ce, ya tsaya da asuba iya sallah, suka ce kawai yau ga kanin Allah tsabakensa. Haka suka ce yau ya kai aljani mashi, ya kai aljani a hababu, ya kai wannan zauba'atu, ya kai waye, su shida ne dai, na manta sauran biyu. Ku taho ku zo ku ga kanin Allah a fili. In dai ba Allah ba ne to kaninsa ne, saboda me? Tsabaken da Allah ya ba wa manzon Allah mai kyau, mai kyan hali, mafi kyau, mafi ɗaukaka, mafi kyau, mafi haske, mafi kyau, mafi matsayi. Wan Fatima Muhammadu Rasulullah. Waye mai isa a duniya? Shi ne manzan Allah. Waye mai isa a kiyama? Shi ne manzan Allah. Har ila abadul abad, waye mai isa? Annabi ne. Dan haka babu annabi kamar annabi. A lokacin idan annabin nan iko wacce take tagwaye ko wanda ike tagwaye ya zo nan isa ma annabin iko, ya ce ya kai annabin iko, imin addu'a, ina son 1000. Sai ya gaya ma daga ina kake? Sai ka ce masa ni daga tagwaye nake. Sai ya gaya maka a ni ba annabin tagwaye ba ne, ni annabin kiko ne. Koma wajen annabin tagwaye ya taimaka maka, amma ni ba ni da ikon da zan taimaka maka. Kuna gane bambanci?
Muna ganewa.
Ana ganewa? Wata mata ce ta zo ta samu Annabi Isa da ɗanta a baya, ba shi da lafiya. Ce ya annabin Allah, ni mutuniyar tagwaye ce misali. Sai ce mata ni ba annabin tagwaye ba ne, ni annabin ƙiƙo ne. Ki koma tagwaye ki samu annabin kuɗi miki addu'a. Cinyedu, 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 Muhammadu Rasulullah. Sha'anin Ubangiji Muhammadu Rasulullah. Mai isa a wajen Ubangiji Muhammadu Rasulullah. Mai yadda kaga dama Allah ya saka ma komai. Inna fatana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allah ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar. Ba ka zunubin in kuma an yi ka yafe ta yau. Mutum biyu zan ɗauka sai in ɗaga ka ji inda annabi kamar annabi waye. Wancan annabawan ca ake musu wala na sa'alannan lazina ursila alaihi wala na sa'alannan mursalin. Wallahi in kiyama ta tashi kowa sai na tuhume shi. Da ta sa'alanna yawma izin anin na'im, wannan kuma ta muci sai an tambaye ka ni'imar da aka yi maka. Ba wani ba zai iya ɗaukar nauyin ka in ba annabi ba. Ka tafi da Ubangiji ki ɗau mutum ki ɗauki tsohonsa.
Ki ɗau duniya, ki ɗau kiyama, kuma ba a taɓa ganin kai laifi ba. Wankan Allah da baka da aibu, kuma kai in an yi Allah iyafi. Ka ji ɗaya, sai matar da ta zo tana neman manzan Allah. Ta shigo Madina Abuja, tana zuwa ta samu Sayyidu Sadati. Ya Muhammad, mai ce ina annabi? Sai Abdullahi Abdurrahman bin Auf ita bata ke annabi ya tafi unguwa, ya tafi unguwa ce, ya tafi unguwa. Me kika zo da shi? Ta ce na zo ne da wata nukuda. Menene? Ta ce ni tsantsan mazinaciya ce. To me kika zo shi? Na zo ne ina son na tuba in daina, amma inda hali sai in tambayi annabin da Allah ya aiko. Idan babu hali kuma in je in buɗe sabon feji in ci gaba da iya shege na. Tsaya a nan kawai, in Allah ya la'anci ka da an wanda ya kashe mumini da gangan dan wuta ne, zai tabbata a ciki, hasali ma Allah ya tsine masa. Sai take tambaya, take cewa to yanzu ya Muhammad, ya kai dan Aufin, wannan shine iya nukudan da kaka ce ita ce, ba wata mafita. Matan nan ta fito tana kuka, tana ya ilahana Allah, dama ka yi min wannan kyakkyawan halitta ne don ka ƙona ni. Bayan ta tafi tana kuka, can sai ga uban Fatima, sai ga manzon Allah ya dawo, Muhammadu Rasulullah. Sai ga mafi kyau akan bikilin doki. Mike yana tafi akan dokin nan nasa ne, wal adiyati fal muriyati fal mugirati fa asharna bihi, wanda Allah ya ce wal adiyati, na rantse da kofatan dawakan abokanka, fal muriyati, suna tafiya suna kyastu, bayan wuta na tashi kuma cikin su yana kut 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 ɗin nan. Fal mugirati, ba a kwana da su ake tashi da su, masu tashin hankalin birni idan aka taɓa mai gida. Fa asharna bihi, ko akan teku sai dai kaga suna tashin hayaki da kora na tashi. Suwaye? Ashabu Muhammad Rasulullah. Waɗanne masu simahum fi wujuhihim min asar sujud, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Waɗanne masu zalika masalahum. Tsayan ɗau sahabbai uku sai mu dawo, in ɗau tsinannu biyu sai in dawo. Eh, zan ɗau Fir'auna da Hamana. Ai duk wannan iya shege da kaji sun yi, ai iyaye suka bi. Yau ga Fir'auna nan sora kira suka ce mai sayyidina, babarsa tsohuwa ce ba ai ba, amma shi yake mata wanka fa, tsinan ne fa, wanda duk duniya ba a taɓa kafiri irinsa ba. Amma shi fa da ya ji ja'ala lakum al-arda mahadan wa salaka lakum fiha subulan wa anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi azwajan min ba'di shita kulu wa ra'a wa na'ama kullun da iji lalle wannan kalaman Allah ne, Allah ne. Sai ya kira Annabi Musa ya ce ya Musa, abinda nake so da kai, zo mu saita. Lalle Allah mata waya, amma babanku, baban da ya tsuguna ya fi ka dattijo tasa, wallahi azima a naɗe take da kyauri, batir ne da shi ya fi takwas, in ya kira sai ya koma gun mai caji, in ma ya an so sai ya manta waya da caji ne. Uban da ya haife ka, ka sai mata a tamfar 10,000, ga babarka nan ko wasu ɗangwata ka kasa sai mata, ka sai mata shaddar 30,000, ka kasa ɗinka wa babanka 20 ka maraya. Kai wallahi ko cafa naka agola ka sai mai, in yi ma addu'a ka sha. Manzan Allah ya ce ku ji ni fa. Eh, yadi ne cafa naka agola ko 70 ne yadi ɗaya. Dan Allah ka ɗinka baba ya sako shi da malama ya fito masallaci yana munna, ya Allah zai ma. To mu ɗau mafahuli, tunda ni da ku almajirai ne. Annabi ya ce ina lafiya ibi iyaye. Duk wani malami duk girmansa bai kai babanku ba. Ya kai ne? Ya kai ne? Kai ko dan tsaya in magana akan iyayen nan ne.
Hauka tafi.
Ko sai ɗan da bai shaku da annabi ba baya ganin babansa da mutunci. Allah wani ina za ka ga fuska, wani ina za ka yi shi?
Ya ƙara ma annabi.
Wani ina ba wai tagwaye za ka sai ka tambaya ba da Allah.
Allah ya ƙulla alaƙar ka da annabi.
Allah da gaske. Ka san me isa? Ka san me isa? Ka san me isa?
Haushin uban ike ji, mai isa bai kuɗi ba.
Alƙa ƙulla alaƙar ka da Annabi.
Ai tare da Wane suka taso, me yasa su wane suka yi kuɗi shi bai ba? Da kwandala ta ba zan taimaka maka. Kana kallon dattijan iya kai kawo, ya ga tana ɗan soya a wararsa, yana ɗan sha'awa, amma ya kasa tambaya ka murtala 3.
Wani ma noma zai ce.
₦100 ya kasa tambaye ka, saboda idan ya tambaye ka za ka taya mai ba daɗi. Kuma saboda ɗan shegiya ne kai, ka ji ka tsaya ka ba Annabi. To wani ai duk masoyin Annabi baban wani ma babansa ne. Yana tattaunawa iya sa mata a baki, tana mamula tana haɗiye. Madarar shanu yake zuwa itatso a gonarsa sai a kawo mata. Sai ya gama da uwar, ya gyara ta, ya kwantar da ita, sannan zai koma allantakarsa ta ƙarya. Ta ce Allah ima albarka. Wata rana da isa Annabi Musa gaba, ulul azam isa gudu, bai sa shi ba, ita fita gudu ulul azam. Amma ice Annabi Musa ya zo gindin dutsen Tura Sini ya fashe kwaina, Allah dan isar ka ka halakar da mutumin. Allah ce tsaya ya Musa, na halakar da shi. Ce ba yanzu ba Allah, sai ya ce sai nan da shekara 40. Me yasa? Yace saboda ni Allah ne alƙawari, wala kafiri wala musulmi wala wala wala, ba wani ɗa da zai kyautata wa iyaye na wulaƙanta shi. Babu, ba ga musulmi ba ga kafir. Ya sallama, idan ije sallama da uwar zai shiga wajenta, idan ya je zai shiga wajen uwarsa baya sallama. Kawai in ya je a hankali sai zauna a ƙofar ɗakinta. Kawai ita ce a jikinta za ta ji ya zo, sai ta ci au auna fiyar ne, ai sunansa auna fiyar, mu ne muka mai da shi fiyar auna, sai Allah ya taya mu. Amma sunansa auna fiyar. Su a yarensu na wancan Ibraniyancin abin da yake da auna dan irin kamar maraya ɗin nan ko ba shi, ubansa ya tafi tuntuni. To fiyar wanda kuma Allah ya inji uwar zai ɗaukaka, shine ma'anar fassarar sunansa. To shine wannan matas, wannan uwar tasa, in ya zauna ta tashi sai ta ce wane ne, sai ce i, sai ya shiga. Yana shiga sai ya ɗaga ta. In ya ɗaga ta, in ta yi buƙata sai i wanke mata, i shafa mata mai, i kawo wa Allah wannan. Allah i ƙyale shi, ai sai ka tuno dan me ba shi da imani. Fala ta'azzibuhum qad ji'naka bi ayatin min rabbik wa salamun ala man ittaba al-huda illa qad uhiya ilaina anna al-azaba. Shi ba ya amshi la ilaha illallah ba, ya daina zalunci. Wannan ne idan kai imani da Musa iji zai sa a kamo ka a yanke ma kafar dama, hannun hagu. Mata yanke musu mama yake, yana sa a gasa musu a basu ci. Bai da imani. Ko ya sa a yi ma kwalkwabo a aske ka tsaf tun daga sama har ƙasa, har gashin gabanka. Sai an gama ya sa wanzami tun daga kanka har ƙasa a yi ma ɓalli ɓalli, sai ce ku cusa shi a buhun barkono ku kai shi kurkuku. Fala ta'azzubuhum, fala ta'az idena me, idena me, in ji Allah ya daina me. Wa ya sani? Wa ya sani? Babu. Ka ji gashin kanwa Annabi ko kuwa idan Annabi wanda iya zaune ina kashin gide, kai aka ga ya miki sai Rasulullahi lafiya? Ya ce ku tashi in wa abokina sallah. Waye? Ya ce Najashi. Yana nan fa, Annabi yana nan, Najashi yana kamar Legas. Ma'aikace ku miƙe in sallaci abokina. Kawai aka yi sau sallar ga'in kenan. Ba abota sallar sun fito da gawar sarki Najashi za su yi masa sallah. Kawai sai suka ji ana a Daidaita Sahu, a haɗa ka faɗa ce waye? Ce Muhammadu ne, Muhammadu Rasulullahi ne. Ina Madina nake, a Daidaita Sahu. Sai gashi an bar gawa ba limami. Liman yana Madina ya ga wanda za a sallata, kuma gashi nan iya kallo iya sallah. Wannan mai idan gani kenan, ko kuwa bakin Annabi. Waye ka ba Annabi? Babu. Sai take faɗa ce to shikenan, ka ji fa in aka taɓa jikin Annabi ɗan ina ne. Kuma bayan haka ka sani fa gara ɓasa har yanzu da Allah zai ci da kai a bacci yau ka ga Annabi, ku gaisa da shi, ka taɓa fatarsa, kai ma ɗan aljanna ne. Ganinsa ma kawai ɗan aljanna ne, balle a je ga fatarka ta taɓa fatarsa.
Ya masoya Muhammadu Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam.
Jininsa, jini, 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 ka yanke jini ijibe, to kai naka da ni jinin banza ne. Shi ƙaho aka yi masa, iba Abdullahi bin Zubair ce je ka zuba, da Allah kakka zuba inda zai bata mutane. Da ya karɓi ƙahon, wannan jinin ƙahon, sai ije ya buɗe ƙasa zai zuba, sai ƙasa ta dare. Ije ki Qul in kuntum tuhibbuna Allah walillahi izzatu. Daga Qur'ani da sebe, daga Qur'ani, daga farilla, a'a, daga azaba sai maceci Annabi Muhammadu. Daga azaba ta Allah sai maceci wa? Daga wuta ta gidan makiya Annabi sai gidan masoya aljanna. Ina duk inda ka ji bibi ne, daga Allah sai Annabi, ba wani na uku. Inda nan kuma ka amu Shehu Ibrahim ya ce duk wanda ya ce akwai na uku ku yanka shi. Eh, ca isat bihi ma. Shehu ya ce ka wawantar da zinani duk wanda ya ce ma walaysa bi shibihil Mustafa. Ai Abdullahi gaira mushabbihin bihi bashar, in ji sahibul waqt. Yace Muhammadu, kaga Annabi Muhammadu, duk wanda izo nan Allah ka haɗa shi da manzan Allah. Wanda duk izo da wata buƙata a nan, Allah ka biya masa. Iyayenmu mata, Allah ya biya muku bukatunku. Duk wacce ɗanta baya jin magana, Allah ya sa da kawai koma ji. Duk wanda matarsa shi'uma ce, Allah ya shirya mai ita. Kakki yadda ki ɗaukalan mijinki ki sakannan ke ɗan halal. Annabi ce duk wacce ta yi wa mijinta haka, kai kawai ɗan uwanmu da wanda muke gaba da wanda yake allantar da Maulana Shehu Ibrahim. In ka ce Shehu Allah ne, sai mu ce ƙarya kake. Shehu ba Allah ba ne, ko Allah ne? Kai ka taɓa ganin Allah a hoto? Nuna min 'ya'yan Allah. Ina matan Allah? Ina garin Allah? Haɗa mu da manzan Allah dan ƙaunarku da Annabi, mu bi iyayen nan. Kun ji? Mu bi iyaye. Jan kunnen mu gaba ɗaya ni da ku. Allah ka sa da kai su ga gyara. Malam Adamu jan wuya a ma'aiki, Allah ya daɗa tsaya masa da shi da abokansa. Sannan akwai ɗan uwa da Allah yi masa rasuwa, ɗan uwansu ne ya kira ni yake faɗan, kuma muka yi masa addu'a. Ubangiji Allah ka haɗa shi da Annabi. Ya mutu. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.